Ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba, kuma har yanzu, amma a wanne matsayi? Ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa APC? Ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC, babu sirar da ba a yi mun ba, EFCC, ICPC, 'yan sanda, SSS, kowa ba abin da bai. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce. Wa suke magana? Wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza, lokacin ba su kai 'yan mata ba, yanzu su ne suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga APC, mun yadda, amma ka kawo mana menene NNPP za ta samu, me darajar su Abba Kawu. Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. APC shekara ta 8 a ƙarƙashin Buhari, ko mun gode. Akwai mutane da yawa wanda suke ba su gane ba. Akwai mutane wanda suke dama makiya ne na wannan tsari, na wannan aƙida, wanda su aƙidarsu ita ce su kansu da iyalinsu da kuma 'yan uwansu masu irin wannan hali su suka sa kawai a gaba. An ban mafiya yawan al'umma yau suna nan cikin rashin jin daɗi, cikin wahala, cikin jahilci da yunwa da cututtuka wanda babu ruwansu. Dutse ya wuce kansu ya fada kan kowa. Duk da cewar su kansu ba komai ba ne, in ka je gidan nasu ma ba komai ba ne. A maimakon su waiwaya baya su ga inda suka fito, su taimakawa na baya su ma su fito da su daga cikin wahala, suna nan sun ɗebi kaya, wasu a ƙasa, wasu a nan, ba abin da suke yi sai gina kansu. Shi sa ba mamaki a jihar Kano, da yake mun riga mun gane iyayenmu a cikin wannan harka, musamman Malam Aminu Kano, ya fito mana da tsare-tsare wanda ya sa kan mage ya waye ba tun yanzu ba. Mu ne wakilansu a wannan zamani. Muna fatan na baya, ƙannanmu da 'ya'yanmu da ma jikoki, su ma su tsaya su jajirce. Abubuwa da suka faru, musamman na ƙarshen nan, da abin da yake ya shafi dakatar ko korar waɗansu daga cikin shugabanni da suke nan, duk mai hankali ya san ciyaman ba zai iya korar mutane a wannan dabin ba. Ciyaman ba zai iya wannan, dole sai ya taɓa alli ya sanar da kuma ina son gaya muku cewa babu wani, a saurara please, babu wani wanda zai ɗauki gatari yana sarar wannan tafiyar, yana ɓata ta, ko dai ya gina kansa ko dai ya gina wasu, mu ƙyale shi a cikin wannan tafiya. Ni ba na sauri in zama sai na zama shugaban ƙasa, ba na sauri sai na zama mataimakin shugaban ƙasa. A hakan da nake na gode wa Allah. Saboda haka duk wanda yake zato zai rinka yin abubuwa na ɓata wannan abubuwa a cikin wannan tafiya, da ko shakka babu wannan shugabanci ba zai ƙyale shi. Kuma ƙofa a buɗe take. Kuna ganin dai mutanen da suka shigo a yau ɗin nan mutane ɗarurruka ne. Gobe ma za mu karɓa, jibi ma za mu karɓa. Ƙananan hukumomi sun yi layi, ana karɓar mutane, muhimman mutane wanda suke shigowa cikin wannan tafiya ta. Wasu ma ba su sani ba, suna zaton su wasu shegu ne, sai sun tafi Za ka ga ashe da masu suka tara ƙofa, suka tara taga, silin ɗin masu sun zare masa ido, mutane sun kasa shigowa. Idan kuna shakka, ku bincika, ku saurari mutanen da suka shigo cikin wannan jama'iyya sabuwa. In ba ku sani ba, ku zo ku ga, ku tambayi Rabiu Kwankwaso. Mu ne muka san tarihi, mu ne muka san yadda kowa ya zo daga gidan babansa in yana da shi, ya shigo cikin wannan tafiya, ya zama abin da ya zama. Muna murna, muna jin daɗi, amma dai kar ka bata mana tsari na san kanka. Yanzu Allah ya kai mu wani matsayi fiye da zero, inda ake siyasa daga nan ake takawa, ake daɗa yin sama. Amma da yawa ba su iya ba, ko zuciya ta zama. Sai ka ji mutum ya zo, wani ma aikowa ya ce wai wanda ya aiko ɗin su ne na kusa da ni ba sa gaya min gaskiya, saboda haka a je a shiga, misali a wannan ɓangaren a shiga APC. Kace to shi kai da baka jin Hausa ya turo, da ni da shi muna jin Hausa, ya zo ya gaya min da shi, ya ga irin gular da zan masa. Ka je an zaɓe ka, kana mu'amala da 'yan majalisar APC, kana karɓar kuɗi biliyan biliyan. Mu mu ce ka bamu ba, ko mun yi sa'a baka bamu ma, in ma ce ka bamu gurin da ya kamata ka zo ka kawo, ba wani abin kirki kake ba. Ka ci kurum, ka ci shiru, amma ba za ka ci shiru ba sai ka zo kana turo maganganu wanda suke marasa daɗi. In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi? Ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa APC? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba ba a kafa gwamnatin tarayya. Mu muka tsaya muka yi aiki, mu muka ƙalubalanci federal government, ba irin rigima da ba a gani ba. Har 'yan majalisa ta nan an zo an kwashe an kai su an kulle su a Abuja. Babu sirar da ba a yi min ba, EFCC, ICPC, 'yan sanda, SSS, kowa ba abin da bai ba. Mu muka kafa ta, mu muka jagoranci, mu muka hada tun daga Eagle Square, jiha bakwai muka fita. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce. Wa suke magana? Wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza, lokacin ba su kai 'yan mata ba. Yanzu su ne suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga APC, mun yadda, amma ka kawo mana menene NNPP za ta samu, me darajar su Abba Kawu, me babu jihar da bamu da ɗan takarar gwamna, ba inda bamu da ɗan makarantar sanata da sauran kujeru da shugabanni na state da yawa daga cikin ku kuna zuwa jihohi. Waye ya je jiha aka ce babu EXCO? Duk wa'annan me darajar su? Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu yi, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. APC shekara ta 8 a ƙarƙashin Buhari, ko guzuran goro ko mun gode duk shugabannin da suke cikinta, saboda mu ɓangaren mu na PDP a lokacin nan ba mu da mu aka fara ba a zahiri, amma duk muna ciki aka yi. Duk da suka yi suka gama suka ɗauke suka kai gida, me muka ce da su? Dole muna ganin jama'iyyar nan, Umar Haruna Dogo wannan shi da ciyaman, suka zo rana tsaka, ba zaɓe aka zo ba komai ba, aka zo aka ƙwace, aka ɗauko aka saba wasu, ba ce da su komai ba. Muka dawo PDP. PDP ma kuna ganin abin da suka yi mana, zonal chairman suka hana. Dole muka zauna a sulu a sulu, suka ƙi yadda, zato suke mun fita mun shiga daji mun mutu kenan. Da muka tafi muka samu daraja, yanzu muna da mutunci, muna da daraja. Mutum ko ibilishi ne yana ƙirga 'yan siyasa A jihar Kano da Najeriya ba za ka ƙirga hannunka na dama baka ambaci Rabi'u Kwankwaso ba. Sanda nake APC, sanda nake PDP, ina da lamba, wa ma san da ni? Muna yi mutane marasa mutunci aiki, suna cin zaɓe, amma ba za su kula mu ba, ba za su girmama mu ba. Duk wannan abu ne wanda yake ya faru. Amma yanzu mun zo mun ce mu ba sauri muke mu bar NNPP ba, muna jin daɗi, hankalin mu kwanci. Amma idan da wasu waɗanda suke son mu yi mu'amala da su ta gaskiya, wanda ba za a sake dan kwatar da mu a ƙasa kamar inda aka yi a baya ba, to a shirye muke mu yi wannan tafiya. Ko yan PDP ne suka zo suka ce sun gane sun yi kuskure, in za a yi kaza, za mu yi kaza, ga yadda za a yi, a yi alkawari mu gani a idan mu, kowa ya shaida cewa da gaske suke. Ko APC ne, kar ka manta muna da aƙida, ba shirme muke tafiya da ka muke tafiya. Idan APC tana so mu yi, akwai abubuwa wa'annan mu ba irin aƙidar mu ba kenan. Ya za a yi a zo a haɗu a gyara? Yaya za a yi talakai sai na da daraja? Ya za a yi abubuwan da ake a bila a riƙa zancen talaka talaka ana maganarsa, ba manya-manyan wannan masu kuɗin da manya-manyan mutane 'yan siyasa ƙarya wanda suke azzalumai, wanda suka cuci mutane a jihohinsu, su ne za a bi tsarinsu ba. Da irin wannan abubuwa mun san su. Yau da ka shiga siyasa da mutane da ba aƙidar ku ɗaya ba, ana zancen a raba kuɗi, ana zancen a ga ɓarawo a kama mai gaskiya, ana maganar ga gabas a bi wani ɓangaren daban. Duk waɗannan abubuwa ba za mu yarda da su ba. Ina gaya muku wannan ne ko a cikin ku da wani mai karambani wanda yake yana da ya san wasu a Abuja, wanda yake ganin shi kuma dole sai da su yan shi a ra'ayinsa. Ba laifi ba ne in ka zo ka biyo ladabi da biyayya ka ce ai kai ka san wane da wancan a guri kaza kana so a tafi, to shikenan ka kira su ko kuma tashi mu je a saka akan tebur. Ba wanda zai mana jan biri ka ja mu ta baya kawai ka tafi da mu nan kai wani shafaffe da mai ne kai, bayan kuma kowa mun san asalinsa. Mu da muke siyasa tun muna yi da manya-manyan mutane, iyayenmu da kakanninmu, tun muna yara muke bin su wannan Malam Aminu, har aka zo yanzu manyanmu, iyayenmu su Muhammadu Abubakar Rimi da sauransu, duka mun yi zamani da su daidai gwargwado, duka mun gani. Kuma kowa lokacin nan mu ji tsoron kowa ba, daraja su muke. Wannan shugabannin sun koya mana cewar in mun gaba daidai ba mu ce mun ƙi, ba mu yarda ba. To sai yanzu shekara ta 2025 wani zai ce zai kifa mana bargo a ka, ko kana zaton za ka ɗauke mu ka kifa wa amarya lullubi ka kai ta ba ɗaurin aure, ba sadaki, ba goro, ba komai, kawai shi kenan an gama? An gama me? Ai ba gama ba fara ba tukuna. Saboda haka ina son kowa ya yi hattara, ya bi tsari. Akwai abin da naka ne za ku iya yi, akwai abin da yake da shugabanci. Sannan za mu shiga PDP 1999 nan kusa, da wa aka yi shawara? Sannan za mu bar PDP din mu tafi mu je mu yaƙi a kafa APC, da wa aka yi shawara? Ai mun yi nasara kawai, rashin sa'a muka samu mutane wanda ba su ma gane kawai ba. Haka suka zo suka yi shirme, suka tafi shekara 8 nan arewa dama ta samu, amma suka sake ta. Abubuwa ga shi nan, kowa ka je ka duba idansa ya yi wani iri. Duk irin wannan ai ba za mu yi. Ko da muka bar APC muka dawo muka shiga PDP, aimakon su ma su gane cewar waɗannan, ka ba mu duk sunan da ka ga dama, su suka yi mana laifi ko suka kifar da wannan abin lokaci kaza, wanda ya nuna mun yi kenan, bari yanzu mu karɓe su mu yi aiki da su, shikenan sai gaba, sai laifukan da muka yi suka. Yanzu mun tafi mun basu, an yi zaɓe, wasu ma cewa suke mu muka raba ƙuri'a. Ai mun shiga zaɓe ne mu ci. PDP ta shiga zaɓe ta ci, APC ta shiga zaɓe ta ci, ba wani wanda ya shiga ya raba wani abu. Amma an zo a ƙarshe wata jam'iyya ta ci.
Sai wani ya ce ai wani ne iyaga su me yasa ba su zo sun taimake mu ba? Da yawa ina ji a rediyo, ai wannan su Kwankwaso ba sa son su bi, sai dai a bi su. Duk tafiyar duniya ma da muke wannan ke da mabiyi kamar Rabiu Kwankwaso? Duk a cikin kuna waye ya san Aminu Kano, wanda ya taba magana da Aminu Kano? Ya daga hannun gani. To kun gani ga sunan jefi jefi, wanda ya je magana da shi, shi da shi. Ciyaman, na san kai kayi, amma ragowar ban tabbatar ba. Yanzu da wata biyayya da ta wuce abin da muke wa Malam Aminu Kano, akwai wata siyasa, akwai wata biyayya da ta kai yanzu wannan tafiya tamu, musamman Rabiu Kwankwaso da yake da tafi Aminu Kano da wanda muke Aminu Kano? Da yawa dukkan iyayenmu nan suna da ko wata irin hula ko wani irin rawani ko waɗansu abubuwa, ba duk mun ajiye ba. Wannan jahula wa sa? Wata Malam Aminu Kano ce. Saboda haka mun ba Aminu Kano. Waye ne ya zamani da Shehu Musa Yar'adua? Mu ne matasan Shehu Musa Yar'adua. Mu muka yi masa yaƙi ta hanyarsa na zama deputy speaker. Sanda ya rasu, mutane har kyamara ake sawa a Katsina, mu ne muka je muka zauna. Shehu Musa tafiyarsa ba zai fito lokacin Constitutional Conference, babu wani mutum da Shehu yake tafiya da shi duk manya-manya da ya wuce Rabiu Kwankwaso. Yana da ina damar na hagu muna zaune har Allah ya yi masa rasuwa. Mu ne muka bi shi, mu ne muka yi masa aiki, mu ne muka tabbata ya ci zaɓe a SDP. Wace biyayya ce ta tafi wannan? Har Allah ya kai mu lokacin da Allah ya karɓi ransa. Za ka yi ta tafiya su Abiola, ku tuna wanda suka yi harka Abiola, su wa suka yi aikin Abiola, muka bi shi nan muka yi masa aiki har ya ci zaɓe a firamare, har ya ci zaɓe a sakandare. 2019 ni ne coordinator Atiku a Arewa. Ba inda mu shiga ba a Arewa nan mu masa campaign. Duk waɗannan abubuwa mutane sai ga to babban godiya Allah shine in mutane suka rasa ma me za su soke ka da shi. Ai akwai abubuwa na siyasa da in an soke ka wataƙila ma sai ka baggo ka ce baya biyayya baya, sai dai a bi shi. Ba na jin da wani ɗan siyasa a Najeriya nan ma da ya biyayya kamar Rabiu Kwankwaso, babu shi.